سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Lahadi, yammacin Asabar ko 8 ga watan Ramadan shekara ta 1446, wadda shine ya zo daidai da 8 ga watan uku miladiya ta 2025. Majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Jiya mun tsaya aya ta 123, yau kuma insha Allah ta'ala za mu fassara aya ta 124 ne kacal, za ta riƙe mu kuma kwana ɗaya, biyu, uku. Daga jin ayar ma an san haka zai faru. Bismillah wa idhibtala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهد الظالمين.
Allah maɗaukin sarki ya ce wa idhibtala Ibrahima, kuma ka tuna wa al'ummarka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da Allah maɗaukin sarki ya jarrabe Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah maɗaukin sarki ya masa jarrabawa, Ubangijinsa ya masa jarrabawa bi kalimatin, da wasu kalmomi, fatan mahunna, Annabi Ibrahim ya cika wa'annan jarrabawoyin gaba ɗaya. Ƙala, ganin ya cika wannan jarrabawoyin sai Allah maɗaukin sarki ya ce masa, inni ja'iluka linnasi imama, ya Ibrahim, zan zamar da kai shugaba ga mutane baki ɗaya. Ƙala, Annabi Ibrahim sai ya ce wa min zuriyati, ya ce Allah hadda kuma zuriyata za ka sanya su zanto shugabanni. Ƙala, Allah sai ya ce masa la yanalu ahdi zalimin, alƙawarina ba zai shafi azzalumai ba. Wannan tattaunawa ce, muhawara ce ta faru tsakanin Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam da ubangijinsa. Allah maɗaukin sarki ganin yana so ya kai Annabi Ibrahim wani ƙololuwan mataki, wani ƙololuwan matsayi, Allah maɗaukin sarki sai ya jarrabe shi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idza habba Allahu abdan ibtalahu. Manzo Allah ya ce idan Allah maɗaukin sarki ya so bawa, ya ƙaunaci bawa, to Allah maɗaukin sarki sai ya jarrabu bawan da ababai na jarrabawa, imma ababan yi a gashin zai yi ko ba zai yi ba, imma ababan bari a ga zai bari ko ba zai bari ba, imma ababai na jinya a ga zai yi haƙuri ko ba zai yi haƙuri ba, imma ƙalubale na rayuwa ta kowane fuska a gabawa zai iya haƙuri ko ba zai yi haƙuri ba. To Allah maɗaukin sarki nan ma yana so ya ɗaga darajar Annabi Ibrahim, ya maida shi jagoran al'ummu gaba ɗaya. Allah sarki sai ya jarrabe shi. Insha Allah ta'ala lokacin da zamu tsinduma cikin ayar zamu ji jarrabawoyin da Allah maɗaukin sarki wa Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. To Allah maɗaukin sarki sai ya ce tunawa al'ummar ka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da na jarrabi Annabi Ibrahim. Abin da yasa ana gama magana da Yahuda Nasara, ana gama magana da Qurayshawan garin Makka, kai tsaye sai Allah maɗaukin sarki ya karkatar da akalan ayoyin zuwa ga magana Annabi Ibrahim, shine saboda dukkan su ɓangare guda uku kowa tutiyarsa shine Annabi Ibrahim. Su Yahudu tutiyarsu Annabi Ibrahim, Nasara tutiyarsu Annabi Ibrahim, Qurayshawan garin Makka tutiyarsu Annabi Ibrahim. To sai Allah maɗaukin sarki ce tunda kowa dai da Annabi Ibrahim yake tutiya, bari ku ji shi Annabi Ibrahim din ya yake. Sai Allah ya ce to ga labarin yadda Annabi Ibrahim ya kai matsayin da ya kai, har aka wayi gari kowa ma yana so ya jingina kan shiga Annabi Ibrahim. Ba fa Annabi Ibrahim din dare ɗaya ya tashi ya kai matsayin da ya kai ba, a'a, sai da Allah ya bashi umarnin nika ya bi, Allah ya hane shi ababai ya bi, Allah ya masa jarrabawoyi kala-kala, duka ya tsallake ci su, sannan fa ya kai matsayin da kowa yake tutiya da shi. To ku Yahudi, me yasa na baku doka kun kibi? Ku Nasara, na baku doka kun kibi? Ku Quraysha, na baku doka kun kibi? Kuma kuna jingina kan ga Annabi Ibrahim, to kaka haka za ta kasance? Yaya abin ya zan haka? To shine Allah sarki ya ce wa zibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin. Haƙiƙa Allah sarki ya jarrabi Annabi Ibrahim da kalmomi da wasu jarrabawoyi kala-kala, fa atammahunna, Annabi Ibrahim sai ya cika su. A ƙala Allah sarki sai ya ce inni ja'iluka linnasi imama. Allah ya ce Annabi Ibrahim, zan sanya ka ka zan jagora ga dukkan mutane, zan maida ka ka zama jagora ga dukkan mutane. Ƙala Annabi Ibrahim sai ya ce wa min zuriyati, ya ce Allah, hadda kuma zuriyata za ka sanya su zanto jagorori ga mutane. Nan malamai suka ce ana maganan jagora na addini, wanda zai zama jagora ne a addini. Dan annabi cikin annabawan Allah ba za ka taɓa tunanin ya zama jagora na jagorar duniya ba, sai dai in jagora na addini. Da haka sai annabi yake tambayin Allah, shin ya Allah, za ka mai da ‘'ya'yana ma su zama jagoran addini ga mutane dukkan su? Ƙala, sai Allah ya ce akwai wadda za su zama jagoran addini ga mutane, kamar ‘'ya'yanka Annabi Ismail, Annabi Ishaq, Annabi Yaqub, Annabi Yusuf, Annabi Musa, har zuwa kan Annabi Isa, har zuwa kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, duk wannan za su zan jagori ga addini. Amma la yanalu ahadi zalimin, akwai wadda ba za su zama ba, saboda alƙawari na ba zai shafi azzalimai ba. Wadda ya yadda ya bi ni, Allah ce zai zama jagora cikin addini, amma wadda ya butulce min, ya kafirce min, ba zai zama jagora ba, saboda azzalimi bai taɓa yiwuwa yana azzalimi kuma ya zama ya samu albarkatuna. A wannan ayar tana nuna mana irin yadda Allah maɗaukin sarki ya yi ni'imomi barjak masu yawa ga Banu Isra'il, ya yi ni'imomi masu ɗimbin yawa ga Banu Isra'ilawa, daga ni'iman nan zuwa ni'iman nan, kamar yadda muka karanta a baya, ya bani Isra'ila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. Allah sarki ya yi magana akan ni'imomi da yawa da yawa da yawa Banu Isra'il, amma daga ƙarshe sun saka wa Allah maɗaukin sarki da butulci ne. Na farko suka butulce wa ni'imar. Abu na biyu, suka ƙaryata annabawan Allah da Allah ya turo musu a cikinsu. Sannan suka ma fara kashe annabawan daga ƙarshe. Sannan kuma suka dinga burace-buracen da Allah sarki bai gaya musu cewa zai faru ba. Suka dinga cewa su 'ya'yan Allah ne, su ne masoyan Allah, su ne kai za su shiga aljanna, ba za su shiga wuta ba. Duk wayannan ababen babu wani magana tsakanin su Allah kan wannan, amma suka dinga yi, Allah sarki duka da ya ƙyale su. Sannan daga baya kuma Allah maɗaukin sarki ya karkatar da akalan maganarsa, kamar da muke kan wannan ayar, zuwa ga magana kan Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, saboda shi ne mahaifin Annabi Ismail. Wadda Annabi Ismail alayhi salatu wassalam shi ne wadda tsatsan shi ya taho tiryan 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 hakan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ya yi magana akan Nasara, wadda shi ma cikin zuri'a Annabi Ismail tsatsan su ya taho tiryan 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 har zuwa kan Annabi Ishaq. Tsatsan Nasara da tsatsan Yahudu da kan Annabi Ishaq nan ma ya rassa. Annabi Ismail, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne kadai ya fito cikin tsatsansa. Annabi Ishaq amma cikin tsatsansa aka samu Yahudu, aka samu Nasara. Mushrikai kuma su sun fito ne cikin tsatsan Annabi Ismail. Dan haka sai suke tutiya kullun da cewa Annabi Ibrahim ai nasu ne, har ma saboda sunan nasu ne a cikin ɗakin Ka'aba, a jikin katangan ɗakin Ka'aba ta ciki sun zana drawing ɗin Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam da ɗan shi Annabi Ismail, don nuna cewa nasu ne kuma shi ya gina ɗakin. Da haka wannan tutiyar da suke, Allah maɗaukin sarki ya gaya musu irin yadda Annabi Ibrahim ya sha wahala da ƙalubalen da ya sha da jarrabawa da ya fuskanta kafin ya kai wannan matsayin. To idan ku kuna jingina kan Annabi Ibrahim, ai kamata ya zama kuna koyi da shi wajen bin Allah da kuma kaucewa ƙin bin umarnin Allah. Allah maɗaukin sarki ya janna Ibrahim da abubuwa kamar guda biyar, za mu ji su insha Allah ta'ala. Abu na farko shine Allah ya umarce shi don yin wasu ababai kuma ya hana shi yin wasu ababai. Duk abin da Allah ya umarci Annabi Ibrahim da ya yi, Annabi Ibrahim ya yi. Duk abin da Allah ya hana Annabi Ibrahim ya bari, Annabi Ibrahim ya bari. Wannan ce jarrabawa ta farko da Allah ya masana. Daga cikin abu mai wahala shine yi na yi, bari na bari. Yana da matuƙar wahala. A ce ka yi, ka yi, a ce ka bari, ka bari, yana da matuƙar wahala. A wannan fagen Annabi Ibrahim ya ci wannan jarrabawar. Abu na biyu shine Akwai hukunce-hukuncen shari'a da Allah maɗaukin sarki ya ɗaura masa, ya ɗaura Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, na kaman aske gashin baki, kaman kurkura baki, kaman shakar ruwa, kaman tsarki da ruwa, yanke farce, yanke gashin hamata, aske gashin gaba. Wannan ababen na hukunce-hukuncen shari'in gaba ɗaya Allah ɗaura Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim kuma ya yi su, shi ma ya ci wannan jarrabawar. Sannan Allah sarki ya jarrabe shi da mutanen da ba sa ƙaunarsa, ba sa son shi, ba sa ƙaunarsa. Kafircinsu ya kai makura wajen kafirci, har aka kai matakin da ma saboda nuna masa ƙiyayya kama shi suka yi, suka nemi su ƙona shi a cikin wuta. Annabi Ibrahim ya jure, ya shanye, ya haƙura. Da haka wannan ma jarrabawa ce, a ce yau an wayi gari an kai matakin da har maƙiyanka za su kama ka su nemi saka ka a cikin wuta. Ai kaga masifar ta kai masifa. Sannan abu na huɗu shine Allah maɗaukin sarki ya masa umarni, ɗa da ya fi so, ɗa da yake ƙauna, Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, shine ɗan shi ƙwaya ɗaya rak rak a duniya a lokacin. Allah maɗaukin sarki ya ce yanka shi. Allah ya ce ka yanka shi. Kaga Annabi Ibrahim a mafarki ya gani, amma mafarkin annabawa gaskiya ne. Allah ya ce yanka shi, ya yadda, ya kwantar da ɗan zai yanka. Da ya bi umarnin Allah, Allah ya ce fa fadinahu bi dhabhin azim. Allah ya ce sai muka mai masa gurbin wannan yanka yaron nashi na abin yanka babba, shi rago. Kaga wannan ma jarrabawa ce, waye dan shi ƙwaya ɗaya a duniya ba wanda ya mallaka sai shi, kuma yau za a wayi gari a ce yanka yaron kuma yanka yaron. Ai ba kowa ba ne zai iya juran wannan. Allah ya sa mun gane. Na ma Ibrahim ya ci wannan jarrabawar. Sannan jarrabawa ta biyar shine Allah maɗaukin sarki ya yi masa wasu mabiya wadda suna da an yi Allah haɗa shi da wani ƙasar gumin arni, wadda malamai suka ce a tarihin duniya shine arni na farko da ya fara cewa shi Allah shine Maruzu. Na Maruz ya shi ma yana daga cikin wadda suka ce su Allah ne, su Allah ne. Yana daga cikin mutanen da suka mulki duniya gaba ɗaya. Da haka Annabi Ibrahim ya sha wahala wajen da'awa da wannan mutumin. Ya za a yi musulunta, ya za a fahimtar da shi addini, an sha ƙalubale matuƙa. Jarrabawa ta biyar ya sha fama da wannan mutumin. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah maɗaukin sarki yake masa bayani akan Annabi Ibrahim da yadda suka tattauna da kuma irin mataki da Annabi Ibrahim ya kai, irin abin da ya sa ya kai wannan matakin. Wannan sunan Annabi Ibrahim shi na farko da ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Tunda muka fara Alif Lam Mim ba mu ambaci suna Annabi Ibrahim ba da muka zo nan. Shi Annabi Ibrahim waye ne? Malaman tarihi suka ce kaman a cikin Qisul Anbiya na Al-Hafiz Ibn Kasir a shafin 110 ya ce tsatsan shine sunan shi Annabi Ibrahim, kuma ya rayu ne kafin Allah ɗauki rayuwarsa, ya rayu ne shekara 250. Sunan mahaifin shi Nahur, wadda aka fi sani da Azara. Mahaifinsa shi kuma ya rayu shekara 148. Sunan kakansa Sarug, shi kuma Allah ya masa tsawon rai, shi ma ya rayu shekara 230 kafin ya rasu. Sunan baban kakansa shi kuma ya rayu shekara 239 kafin. Akwai kakan kakansa shi kuma sunan shi Falik, shi kuma ya rayu shekara 439 kafin ya mutu.
For president.
Shi kuma sunan baban wannan Abir, shi kuma ya rayu shekara 464 kafin ya mutu. Baban wannan sunan shi Nawih Sawih, shi kuma ya rayu shekara 1780. Afwan, wannan baban nan baban sunan shi Sharih, shi kuma ya rayu shekara 433.
Yes, Hausa, wetin you dey do for here? President, wetin you dey do for here? No.
Sannan shi kuma baban abin Sharih din sunan shi Arfashas, shi kuma ya rayu shekara 438.
Wetin God do for God do for here?
Shi kuma baban wannan Arfashin shine Sam. Sam in ban manta ba dan Annabi Nuhu ne, shi kuma ya rayu shekara 600 kafin ya mutu. Sai baban Sam shi Annabi Nuhu, shi kuma Allah ya masa tsawon rai da ya rayu shekara 1780. Annabi Nuhu kafin ya mutu, daga haifuwarsa zuwa mutuwarsa ya rayu shekara 1780. Shekarar da'awa kaɗai shekara dubu ba hamsin. Da'awa yana kira zuwa ga Allah 950 yayi, 1050. To sauran shekarun kuma shekarun rayuwarsa ne kafin a bashi annabta. Da aka yi 780.
Annabi Ibrahim ana masa kuniya da Abu Daifan, baban baƙi. Dan daga nan ne aka samu Larabawa suka ɗauki ɗabi'ar kula da harkar baƙi. Daga wannan kulan da Annabi Ibrahim ya wannan baƙin da suka halakar da mutanen Annabi Lutu ne. Sadis Abu Aziz a cikin littafinsa a Qisasul Qur'an ya kawo sunan mahaifiyarsa, ya ce sunan mahaifiyarsa Amila, amma Imam Al-Kalbi ya ce sunanta Buna. Dan waye mahaifiyarsa an samu sabanin malaman tafsiri, wasu sun ce sunanta Amila, wasu sun ce sunanta Buna. An haifi Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam lokacin da Azara mahaifinsa yake da shekara 75 ne a duniya. Annabi Ibrahim a bisa ruwayoyin malaman tarihi da yawa shine babban ɗan Azara, amma yana da ƙannai. Daga cikin ƙannansa akwai Nahur, akwai Haran. Haran shine mahaifin Annabi Lutu alayhi salatu wassalam. Kaga kenan Annabi Lut ɗa ne ga Annabi Ibrahim, dan ɗan ƙanin Annabi Ibrahim ne, kuma yana daga cikin wanda suka yi imani da Annabi Ibrahim. Shi Allah ya ce fa amana lahu Lut. Mahaifar Annabi Ibrahim ita ce ƙasar Babila, wadda tana cikin ƙasar Iraki. Wannan shine abin da ya fi shahara a wajen malaman tarihi, cewa a nan Babila aka haife shi, inda aka yi kes ɗin wattaba'u da muka yi a bara. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam a babin zubin halittarsa, idan kana so ka gane wa yayi kama da shi, to idan ka samu ma'aiki sallallahu alaihi, ka ga annabi, kawai ka ga Annabi Ibrahim. Manzo Allah ya ce a babin halitta da kamanceceniya ba wanda yayi kama da Annabi Ibrahim kamar ni. Ruwaya ta tabbata cikin Sahih Muslim daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari, hadisi na 167. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa urida alayya al-anbiya'u. Manzo Allah ya ce an bujiro min da dukkan annabawa, fa idza Musa darbun min rijal. Manzo Allah yake cewa sai naga Annabi Musa alaihi salatu wassalam matsakaici ne cikin mutane. Kina Annabi Musa ba za ka ce mishi dogo ba, ba za ka ce mishi gajere ba, ba za ka ce mishi mai kauri ba, ba za ka ce mishi siriri ba. Da haka shi dai darbu min rijal, mutum ne matsakaici a babin halittarsa. Ka nau min rijal shanu'a. Manzo Allah ya ce in ka gan shi kaman ka iya cewa yayi kama da mutanen kabilar Shanu'a da ke ƙasar Yaman. Kabila ce Shanu'a da suke rayuwa a ƙasar Yaman, galibin su dogaye ne. Amma manzo Allah ya ce ba za a ce dogoncinsa kuma yayi tsawo da ya fita a kima ta kyawu ba. Da haka manzo Allah ya ce ya fi kama da tsawon mutanen Shanu'a, mutum ne wanda yana da tsawo amma bayi da ƙiba, kuma bayi da tsawo mai da ya wuce kima. Manzo Allah ya ce ra'aytu Isa ibn Maryam. Manzo Allah ya ce kuma na ga Isa dan Maryam alayhi salatu wassalam. Fa idza aqrabu man ra'aytu bihi shabahan Urwat bin Mas'ud. Manzo Allah ya ce shi kuma a cikin sahabbaina wadda na ga yayi kama da shi a babin halittarsa, yayi kama da shi shine yafi kama da Urwat bin Mas'ud, sahabin manzo Allah ne, sun yi kama da Annabi Isa alayhi salatu wassalam. Wa ra'aytu Ibrahim salawatullahi. Manzo Allah ya ce na ga kuma Annabi Ibrahim babana. Fa idza aqrabu man ra'aytu bihi shabahan sahibukum, ya'ni nafsahu. Manzo Allah ya ce idan kuna so ku ga da wa Annabi Ibrahim yayi kama, to shine ni, yayi kama da ni. Kawai daga kaina zuwa kafata dukka photocopying Annabi Ibrahim ne. In kawai kana so ka kwatanta ya Annabi Ibrahim yake, kare min kallo kawai kaga Annabi Ibrahim. Waraju Jibrila alayhi salam. Manzo Allah ya ce kuma na ga mala'ika Jibrilu. Fa idza aqrabu mimman ra'aytu bihi shabahan Dihyatul Kalbi. Manzo Allah ya ce wanda na kuma yayi kama da mala'ika Jibril cikin sahabbai na ababin halitta, wanda Jibril ke zuwa a surar sa shi Dihyatul Kalbi. A wata riwaya manzo Allah ya ce wa nazartu ila Ibrahim. Manzo Allah ya ce na ga Annabi Ibrahim, fala anzuru ila irbin min arabi. Manzo Allah ya ce ban ga wani gaba cikin arabihi, ban ga wata gaba cikin gabbaina ba, illa nazartu ilaihi minni. Manzo Allah ya ce face yadda na ganta a jikinsa haka nake ganinta a jikina. Kenan duk gabar da ka san Annabi Ibrahim yadda take a jikin Annabi Ibrahim, to haka take a jikin Annabi. Kansa, hannunsa, dantsansa, kafarsa, tsawonsu, faɗinsu. Manzo Allah ya ce duk wata gaba ta Annabi Ibrahim, manzo Allah ya ce irin ta na ganta exactly a jikina, ba bambanci. Ka annahu sahibukum. Manzo Allah ya ce kai yadda ka gannin nan di kawai haka Annabi Ibrahim yake. Bar maganar dogon kwatance ma, hannunmu da hannu iri ɗaya, kafanmu da kafarsa iri ɗaya. Manzo Allah ya ce kawai in ka ganni kamar raba ku da Annabi Ibrahim, ba wani bambanci. Annabi Ibrahim Allah maɗaukin sarki ya sa yana da wasu faloli masu ɗimbin yawa, amma daga ciki dai kamar na kawo mana kamar guda 10 hakan nan mu ɗan ɗana da su. Na farko, Allah maɗaukin sarki daga cikin fala Annabi Ibrahim ya tabbatar mana cewa shi kaɗai ma al'umma ne, kai kaɗai gayya. Annabi Ibrahim shi kaɗai ma al'umma ne, shugaba ne, jagora ne. Kuma kusan ka iya cewa a Ƙur'ani ba wanda Allah ya masa wannan taken sai Annabi Ibrahim. Ko akwai akramakallah? Babu. Misali kamar cikin suratul Nahl aya ta 120.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
Mai godiya ne.
شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Wa atainahu
وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Allah ya ce inna Ibrahima, lalle tabbas Annabi Ibrahim kana ummatan, shi kadai Allah ya ce al'umma ne, kina shi kadai shugaba ne. Qanitan lillah, mai cikakkiyar da'a da biyayya ne ga Allahnsa. Hanifan, mai karkacewa ne zuwa ga gaskiya, kenan mai miƙa wuya ne zuwa ga Allah, mai da'a ne ga Allah. Walam yakun minal mushrikin, Allah ya ce bai zan kuma cikin masu wa Allah maɗaukin sarki shirka ba. Allah sai ya ce shakiran li an'umi. Ga wani abu na sifa Nabi Ibrahim, Allah ya ce mai yawan godiya ne ga ni'imar da Allah maɗaukakin sarki ya masa. Ijtabahu, Allah ya zaɓa Annabi Ibrahim, wa hadahu ila siratin mustaqim, kuma Allah ya shiryar da shi zuwa ga tafarki miƙaƙƙe. Allah ya ce ga wani ƙari, wa atainahu fid dunya hasana, Allah ya ce mun ba shi kyawawa a gidan duniya, wa innahu fil akhirati lamina salihin, Allah ya ce a lahira kuma yana daga cikin bayin Allah nagartattu. Ai kai daga jin wani ka san Ibrahim ya kwashe gida biyun duka. Wa atainahu fid dunya hasana, Allah ya ce a gidan duniya mun ba shi kyakkyawa, wa innahu fil akhirati lamina salihin, a lahira kuma yana cikin nagartattun bayi. Falla ta biyu da Allah ya wa Annabi Ibrahim shine duk alƙawarin da suka yi da Allah ya cika. Duk alƙawarin da ke tsakanin shi da Allah ya cika. Najm aya 37.
وإبراهيم الذي وفى.
Allah madaukin sarki ce da Annabi Ibrahim da ya cika alƙawarurruka gaba ɗaya da ke tsakaninsu da Allah. Duk wani alƙawari da ɗauka shi da Allah ya cika. Babu wani alƙawari da ɗauka tsakanin shi da Ubangiji wanda bai cika ba, Allah ya ce babu. Sai Ibn Jubair yake cewa daga cikin alƙawari da Annabi Ibrahim ya cika wa Allah shine duk umarnin da Allah ya ba wa Annabi Ibrahim gaba ɗayansu ya yi. Duk abin da Allah ya hana Annabi Ibrahim kuma gaba ɗayansu ya bari. Shi yasa Allah ya masa wannan girmamawar, Allah ya masa wannan yabon, wa Ibrahim allazi waffa. Allah ya ce Annabi Ibrahim ya cika dukkan alƙawarruka na. Falla ta uku shine Allah maɗaukin sarki ya masa tarin albarka. Allah da kanshi ya ce na wa Annabi Ibrahim albarka. Idan aka ce albarka shine alkhairai su yawaita gare ka. Misali a cikin suratul Safat aya ta 8.
وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين.
Allah maɗaukin sarki ya ce wa tarakna alaihi fil akhir, Allah ya ce kuma muka bar abin ambato kyakkyawa a bakin 'yan baya. Duk wanda ya zo a bayan Annabi Ibrahim, Allah ya ce ba Annabi Ibrahim yake. Sai ga Yahudu Ibrahim nasu ne. Nasara, Annabi Ibrahim nasu ne. Qurayshawa, Annabi Ibrahim nasu ne. Shi Annabi Ibrahim kowa ma cewa yake nashi ne. Shi yasa Allah ya ce wa tarakna alaihi fil akhirin. Mun bar yabo kyakkyawa nashi a bakin yan baya. Salam. Allah sai ce aminci ya tabbata ala Ibrahim. Allah ne fike faɗin wannan magana. Salamun ala Ibrahim. Allah ya ce aminci na ya tabbata ga Annabi Ibrahim. Kadhalika najzil muhsinina. Allah ya ce kamar haka ne muke saka wa dukkan wanda suka kyautata bauta gare mu. Innahu, shi Annabi Ibrahim lalle min ibadina mu'minin, yana daga cikin bayin muminai. Wa basharnahu, Allah ya ce mun masa albishir bi Ishaqa nabiyyan min salihin, cewa za mu bashi annabi Ishaqa, annabi ne kuma cikin nagartattun annabawa. Wa barakna alaihi, Allah ya ce mun yi tarin alkhairi ga Annabi Ibrahim, wa ala Ishaq, mun yi tarin alkhairi ga ɗan shi Annabi Ishaq, wa min dhurriyyatihi ma muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin. Allah ya ce daga cikin zuriya Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq an samu wadda suka zalunci kawunansu. Shi kuma ya san ya zalunci kawunansa. Allah ya ce a fili ma yake zaluntan kawunansu. A cikin zuriyarsa an samu arna ai. Ba wai dan an ce annabi a ce zuriyarsa ba za a samu arna ba, a'a, ba haka Allah madaukin sarki yake al'amarinsa ba. Da haka Allah ya wa Annabi Ibrahim albarka. Duk annabawan Banu Isra'ila gaba ɗaya ayan Annabi Ibrahim ne. Shi yasa ma yake cewa Abul Anbiya. Ya. In ka ɗauko jerin annabawa 18 da ke Ƙur'ani, number 1 Annabi Ibrahim ne.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
Tsaya. Tun daga nan ayar in ka tafi, duk annabawan da Allah yake jerowa a bayan watilka hujjatuna, ayo annabawa 18 gaba ɗaya, in ka kula adafi ne akan Annabi Ibrahim. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha. Duk annabawan da suka bi Allah ya ce gaba ɗaya ƴaƴansa ne. Shi yasa ake masa kunya da Abul Anbiya, baban annabawa. Duka tsatson shi ne. Allah madaukin sarki, kamar yadda muke kan wannan ayar, Allah ya jarrabe shi. Wannan shine falala ta huɗu. Allah ya jarrabe shi kuma ya ci jarrabawar. Duk wata jarrabawa da Allah ya masa, Allah yana ba shi ikon ci. Wannan kuma ba wayansa ne, ba dabararsa ba ce, ta goma shi daga Allah. Allah ka ba mu ikon cin jarrabawar ka mu ma. Falala ta biyar, shi tsakanin shi da Allah a babin so da ƙauna ya wuce matsayin mahabba. Shi ya kai matsayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai, shine alhulla. Su sun wuce masoya fa a wajen Allah, su badaɗayan Allah ne, kuma su biyu ne kacal, ba su da na uku. Nisa aya ta 125.
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا.
Allah maɗaukin sarki ya ce wa man ahsanu dinan, wai wane ne ma yafi kyawun addini ne, yafi kyautata addini ne, mimman aslama wajhahu lillah, sama da wadda ya fuskantar da fuskarsa gaba ɗaya ga Allah. Wa ya kai kyan addini? Ka tattara kominka ka ce kawai kai ka bar wa Allah akalan wuyarka, duk inda Allah ya yi da kai kawai nan za ka yi. To wa ya fi kyan addini sama da wannan? Allah ya ce huwa muhsin, alhali na kyautata bauta tsakanin shi da Allah, wattaba'a millata Ibrahim hanifa, kuma ya bi tafarkin Annabi Ibrahim miƙaƙƙen tafarki, mai karkacewa zuwa ga gaskiya, mai karkacewa shirka da sabon Allah. Allah ya ce wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Allah ya ce na riƙe Annabi Ibrahim a matsayin badaɗayi. Kaga matakin ƙaunar da Allah yake masa har ya wuce mahabba, shi ya kai badaɗayi hulla. Manzo Allah ya ce Allah ya riƙe na matsayin badaɗayi kamar da riƙe Annabi Ibrahim a matsayin badaɗayi. Shine annabin da Allah ya ce wa dukkan annabawa su bi tafarkinsa. Har Annabi sallallahu alaihi wa sallam an masa wahayi ya bi tafarkin Annabi Ibrahim ne. Suratul Nahl aya ta 123. Thumma auhayna ilayka.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah ya ce thumma auhayna ilaika, sannan muka yi wahayi zuwa gare ka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anittabi millata Ibrahim hanifa, cewa ka bi tafarkin Annabi Ibrahim, miƙaƙƙen tafarki ne fa, miƙaƙƙen tafarki ne. Wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim bai zan cikin masu Allah tarayya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa aka yi bi tafarkin Annabi Ibrahim. Wato malamai suka ce in muka ɗauki wata aya ƙarshen suratul hajji ko, Annabi Ibrahim ne ya sanya mana sunan ma musulmai fa. Za ka yi tuna ayar?
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Ita ce wallahi.
وجاهدوا في الله حق جهاده.
Wushe.
هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج. ملة أبيكم إبراهيم.
To.
هو سماكم المسلمين من
Kun ji? Qablu wa fi hadha
وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
Allah mai sarki ya ce wa jahidu fillahi haqqa jihadihi, ku yi ƙoƙari cikin tafarkin Allah iya ƙoƙarinku. Wa jahidu fillahi haqqa jihadihi wajtabakum, Allah ne ya zaɓe ku, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, bai sanya muku kunci cikin wannan addinin ba. Millata abikum Ibrahim, Allah ya ce hanyar da nake so ku bi, tafarkin da nake so ku bi shi tafarkin babanku Annabi Ibrahim. Huwa sammakumul muslimina min qablu, shi ya sanya muku sunan musulmi fa tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi hadha liyakun rasulu shahidan alaikum, Allah mai sarki yayi haka ne dan annabin ku kuma ya zama mai ba da shaida a kanku. Ba wani annabi da Allah ya ce shi ya sanya wa musulmai sunan musulmi sai Annabi Ibrahim. Falala ta bakwai, Annabi Ibrahim mutum ne very talented, very talented. Wato kaifin kwakwalwar da Allah ya masa kawai sai shi ɗin. Sun taɓa ta taɓarza da Namaruzu. Suratul Baqara ta 258.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Wai ka san Bahaushe yana cewa wai idan baka iya kama mutum ta kafa ba shi sai kama ka ta wuya. Eh, shi wannan Namaruzin arnan ya yi ƙoƙarin ya kama Annabi Ibrahim ne ta ƙafa. Annabi Ibrahim sai ya masa dabara da yake very talented, sai ya kama shi ta wuya. Sai Allah ya ce alam tara, wai shin baka gani ba ne ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilal ladhi hajja Ibrahim fi rabbih, wadda ya musu da Annabi Ibrahim, ya yi ƙoƙarin kafa wa Annabi Ibrahim hujja, aka yi tattaunawa mai zafi ta taɓurza tsakanin Annabi Ibrahim fi rabbihi, game da al'amarin ubangijin Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya ce Allah ɗaya ne, kai Namruz ba Allah ba ne, mutum ne kamar kowa, kana da mata, kana da yara, kana ci, kana sha, kana bacci, kana tsugunnawa, kai fitsari, kai bayan gari, kai bakin ciki, kai farin ciki. Mutum ne yake da wannan sifofin. Kawai fa ya ce shi Allah ne, an atahu Allahul mulk, dan Allah ya jarrabe shi ya bashi mulki. Idh qala Ibrahim, Allah ya ce yayin da Annabi Ibrahim ya ce masa Namaruzu, ni fa Allah na shine allazi yuhyi wa yumitu, shine Allah da yake kashewa yake rayawa. Namaruzu sai ya ce a'a, wannan ne yasa Allah ka ya zama Allah, ni ba Allah ba. Ya ce eh. Namaruzu ya ce to ba damuwa. A take ce kai zo, kai zo. Ya kira mai takwabi, filemin kan wuyan wannan, filemin wuyan wannan, aka fille wuyan wannan. Ya ce kaga na kashe wannan, bar wannan, na raya wannan.
Ba dai kashe da raya ba ne, ni ma na kashe na raya. Annabi Ibrahim sai ya ce to shikenan. Qala Ibrahimu, Annabi Ibrahim sai ya ce to shikenan, tunda ta nan ka bullo, fa inna Allaha, ubangiji na, ya ati bi shamsi min al mashriqi, yana kawo rana ne daga mahudarta da ke gabas, fati biha min al maghribi. Gobe idan Allah ya kai mu, kai ka juyar mana akalar duniya, ka fito mana da rana daga mafaɗinta. In kai haka na sallama kai Allah ne. Fa buhita alladhi kafar. Sai shi na maruzu ya sunkuya ya ce to an kawo kes sabo, al'amari ya girma, wannan din an san ba mai yi ai sai Allah. To ya zai kawo irin wannan kalubalen kuma? Wallahu la yahdi alqawma zalimin. Allah ya ce dama Allah ya bai shi yadda mutanen da suke azzalimai. Daga nan ya fara wuri-wuri. Kai to Ibrahim ya zaka irin wannan tambaya? Daga nan ne fa aka fara kullawa Annabi Ibrahim, aka fara matsanta masa. Daga ƙarshe shine aka kai maganan ƙona shi, wadda zan ba ku labarin Allah yadda gobe ko jibi za mu ji tarihin rayuwarsa har ƙona shi da aka so a yi. Abu na takwas, Allah maɗaukin sarki ya fifita Annabi Ibrahim da bayan ginin Ka'aba da Annabi Adam ya mata, bayan an yi ruwan tufana a zamanin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ta ruguje, gurbinta ma ba a san inda yake ba. Allah sarki Annabi Ibrahim aka shata wa wajen, ya tone ya samu foundation ɗin duwatsu da Annabi Adam ya aza tun farko, ya sake tada harsashin ɗakin Ka'aba. Kama a cikin suratul Hajj aya ta 26.
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين للطائفين والقائمين والركع السجود.
Allah ya ce idh bawwa'ana li Ibrahim, tuna musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam al'ummarka a lokacin da muka iyakan cewa Annabi Ibrahim gurbin ɗaki na da ke Makkan nan. Allah ya ce Allah tushrik bi shay'a, kada a yadda amin tarayya da komai, wa tahhir baiti lit-ta'ifina, kuma a tsarkake min ɗaki na domin masu zuwa su yi dawafi su yi dawafi cikin bautar Allah, wal qa'imina, domin masu zuwa su tsaya su yi min labbaik Allahumma labbaik, su tsaya su yi min sallah, wa ruka'i sujud, a tsarkake min ɗakina domin masu ruku da zuwa su samu damar yin ruku'u da sujada. Kada a sa mun gunki, kada a sa mun wani abu na bauta wadda ba ɗakina ne ni kaɗai. Annabi Ibrahim ne ya gina. Allah sarki ya ba mu labarin yadda Annabi Ibrahim ke ɗaukan block ya tada harsashin ginin tun daga foundation har zuwa matakin da muke gani a yanzu cikin suratul Baqara ta 127.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Allah ya ce idh yarfa'u Ibrahimu alqawaid, tunawa al'umma kamar lokacin da Ibrahim yake daga harsashin ɗaki na wa Isma'il tare da shi Annabi Isma'il. Amma a lokacin Annabi Ibrahim yana cikin ul'azm, Annabi Isma'il annabin Allah ne, suna gina ɗakin Allah amma roƙon Allah suke, ya Allah ka karɓa mana, rabbana taqabbal minna, Allah ka tausaya mana karɓa mana aiki da muke yi, innaka antas samiul alim, Allah kai mai ji ne kuma masani ne game da abin da ke cikin zukatan bayi, Allah ka tausaya mana karɓa mana. Yanzu kai ne kake ganin addininka ya zama gangariya ta yadda in kai sallah dole Allah ya karɓa. Bai haka kamata imanin ka ya zama ba. Idan kai ibada dage roƙon Allah, Allah tausaya min ka karɓa. Idan Ubangiji ya ga dama ba zai karɓa ba, ka isa kawa Allah dole ne. Kuma ibadar taka da cikinta ba a rasa jagwalgwalo da jagwal da tunani da tuntuntuni da zancen zuci da hankali na wani waje. A wannan al'ummar ce fa watannin baya mutane suna sallah mai raka'a huɗu, sallar isha har aka raka'a takwas ba wanda ya ankara. Galadima, akwai damuwa. To yanzu irin wannan ibadar da muke yi Ba dole mu dage ma Allah ya tausaya mana ya karɓa ba? Za a yi sallar magariba raka'a uku kacal, ana sallama ka ce ni liman me karanta a raka'a ta farko, me karanta a raka'a ta biyu? Ce wallahi ni ma ban sani ba. Kuma da shi aka yi sallar, na san dai yayi fatiha, a na bayan fatiha me ya ce wallahi ban sani ba. Shi ma wanda yake tambaye shi ma bai sani ba. Shi ma liman aka tambaye shi raka'a ta farko me karanta, zai ce wallahi na manta, ni ma ban sani ba. Irin wannan ce fa ibadar. Ai mu yafi kamata mu dage da roƙon Allah ma ya tausaya mana ya karɓa. Dan mu ibadar mu in ba dan tausayin Allah ba, wallahi ko kai ka kalli sallan wani wallahi ba za ka karɓa ba. A dungure ya fi ta kyau, wallahi alazim. To shi sa Annabi Ibrahim su da kyawun komai ma na aikin, ga tsaftar zuciya, ga tsaftan aƙida, ga tsaftar komai, ga tsaftar aiki, ga su annabawan Allah, amma roƙon su Allah suke tausaya musu ya karɓa. Falala ta tara, Allah ya sanya annabta cikin zuriyarsa, kuma littafan da ake ji da su, Attaura, Injila, Suhuf, duk 'ya'yan shi Allah ya bawa. Suratul Ankabut ayat 27.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Allah ya ce wahabna lahu Ishaq. Allah ya ce mun ba shi kyautan ɗa Annabi Ishaq. Gobe insha Allah ta'ala za mu ji yadda ya samu ɗa Annabi Ishaq. Allah ya ce mun ba shi kyautar ɗa, kyauta ne. Da ka duk ɗan da ka gani ka haifa, wallahi ba dabara ka ba ne, ba wayanka ba ne, kyauta ce daga Allah. Akwai wanda ya fi ka kuɗi, ya fi ka mulki, ya fi ka tunani, ya fi ka komai, amma Allah ya hana shi ɗa. Matar shi ko bari ba taɓa yi ba. Za ka samu mutum talaka da ƙyar yake cin tuwo su ɗaya a rana, matar shi ta kunika. Wallahi su yi family planning, in suka kuskura suka yi planning ta haifi 'yan biyu. In suka bar abin a yadda Allah ya tsara ta dinga faɗa ɗaya, amma duk wata 11, 12 sai ta haifu. In suka kuskura suka yi planning ta haifi 'yan biyu. Kaga yanzu dole a haƙura a bar abin a yadda Allah ya tsara. Ba kyauta wace daga Allah? Ganin wani miloniya, biloniya, kuɗi kamar ya kashe shi, nema yake Allah ya bashi ɗa. Ba inda ba a zuwa a yi a ji a yi IVF, IVF, kwan baban, kwan maman, a yi ai haɗa a waje, daga baya ɗauka a sa a cikin ma, sai an gama renon abin a waje, ya yi cloning ya haɗu, daga baya ana sawa a cikin maman kawai sai Allah ya barar da shi. Allah bai ga dama ba. Da haka duk ayan da kake ganin Allah ya bamu, wallahi ba abin ka tsaya ka ɗaga Allah hanci ka hura masa ka ɗaga masa kafaɗa ka hura masa hanci ba ne, kyauta ne. Walillahi mulku samawati wal ardi.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء.
To.
يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا إنه ويجعل من يشاء أقيما إنه عليم قدير.
Allah maɗaukin sarki ya ce Ubangiji shi ke da cikakken mulki na sammai da ƙasai, ya khluqu ma yasha. Allah ne ke halittar abin da ya ga dama, ba wanda ya sai tamfarin masa. Ya habu liman yasha'u inathan, in ya ga dama sai ba wani kyautan 'ya'ya mata gaba ɗaya. Kaga mutum yaran shi 12 gaba ɗayan su 'yan mata ne. Wallahi yayi ta roƙon Allah, Allah namiji ko ƙwaya ɗaya, Allah namiji ko ƙwaya ɗaya, ni kai nake zama a shago, ya Allah ba mai ta ni zama a shago, ya Allah in na mutu ba wanda zai kula da yaran nan, kana ganin yare Allah duk ba ma shiri, ɗaya namiji da zai kula min da gidana. Allah bai ga dama ba. Ya samu wata matar da ita an ce a tarihin ta bazawara ce, ba taɓa haifan ɗa ba sai maza, sai namiji. Ya auro ta ruwa ruwa, yana auro ta mata zuba mai mata guda biyar. Ba ruwan Allah yi. Yana tsammanin a goben namiji za ta haifa. An ji an yi scan X, sai a ce XY, XX ne na mace ko? A ce XX ta na mace, na mace still. To bari mu jira na gaba mace, na gaba mace, mata huɗu duk mata duk za su haifa masa. Haka Allah ya ga dama. Akwai mutum da aka taɓa nuna min shi, mai kuɗi ne a garin nan sosai.
Yaran shi gaba ɗaya mata ne, bai da ɗa namiji ko ƙwaya ɗaya. Bai da namiji ko ƙwaya ɗaya. In ya zo ya zauna a ƙofar gida ya shimfiɗa darduma su kewaye shi, za ka gan su ga su nan gwanin ban sha'awa ras. Wani kuma Allah ya tara mishi maza, ya ta haifo bosawa. Wallahi kaga mutum ya fara tun daga al'awwalu, awwalu, sani, akwai mutumin da na san shi rijal har ashiru na goma, duk maza ne. Yaran shi Muhammad Awwalu, Muhammad Sani, Muhammad Salisu, Muhammad Rabi'u, Muhammad Kamisu, Muhammad Sadisu, duka Sabi'u, Saminu, Tasi'u, Ashiru. Shi kuma yana neman ya mace ruwa a jallu, Allah bai bashi ba. Shi yasa Allah ya ce ganin damansa ne ya tara maka maza, ya tara maka mata. In Allah ya ga dama sai ma mix. Ka haifi maza, ka haifi mata, ka haifi maza, ka haifi mata, ka ɗan jero maza, ka ɗan jera da mata, ka ɗan jero mata, ka ɗan jera da maza. Haka wannan ganin daman Allah ne. Kawai baka mata biyu, wannan zalla maza take zuba maka, wannan zalla mata take zuba maka. Haka Ubangiji ya ga dama. Wallahi wannan tana kwaɗayin ta samu mace, wannan tana kwaɗayin ta samu namiji, Allah bai ga dama ba. Ita wannan maza za ta rena, ita wannan mata za ta rena. Haka Allah ya so. Wata kuma idan Ubangiji ya ga dama sai ya maida ta bakarariya, ba ta haifuwa. Duk abin da za a yi ba za ta haifu ba. Ko ya za a yi ba za ta haifu ba. Wani namijin gashi nan kana ganin sa giant, gwarzo iya gwarzo, wallahi azim. In za a je filin yaƙi number 1 ƙato ne, amma wallahi ka samu matar shi ba shi din baya haifuwa. Abin ba ƙarfi ba ne, kyauta ne daga Allah. Eh, babu ruwan Allah, haka Allah ya shi yasa annabi Allah ya ce wa habna lahu ishaqa wa Yaqub, mun bashi kyautan 'ya'ya Annabi Ishaq da Annabi Yaqub, wa ja'alna fi dhurriyyatihi nubuwata wal kitab. Allah ya ce mun sanya kuma littafi da annabta cikin zuriya Annabi Ibrahim, wa atainahu ajrahu fid dunya. Allah ya ce mun bashi cikakken ladansa a gidan duniya, wa innahu fil akhirati lamina salihin, a lahira ma yana cikin nagartattun bayinmu. Falala ta 10 shine farkon mutumin da ya dakata shi kiyama Allah zai sa masa tufafi. Kowa da kake ganin sa a filin kiyama dukka in ban da shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa tsirara yake. Manzo Allah ya ce shi za a fara sanya wa tufafi, sannan ni kafin kowa ya taso an riga an sa musu tufafi. Da haka mutane guda biyun nan ba wanda zai ga al'aurarsu, amma kowa da kowa tsirara zai tashi. Aisha ta ce ya ma'aikin Allah, mutane ba za su na kallon sashi ba su na kallon sashi, maza su tare suna kallon mata, mata su tare suna kallon. Ya ce Aisha, al'amru ashaddu min an yanzura ba'dhum ila ba'd. Bala'in da ke ranan ya fi kai ana kasan kai ana maganin mace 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 a duniya ne fa. Na rantsi da Allah idan aka busa ƙaho kai ma baka san matsayin ka, ballantana ka san matsayin wata. Kai ma in ta ɓaci cikin matan zaka shiga ɓaci. Na rantsi da Allah in ka samu daman ma ka shiga cikin matan ma ka da hankali da zaka gane cewa wa'annan cikin mata na shiga, ai baka ma kiɗi me ba ai. Manzo Allah ya ce wallahi Aisha, namiji mutum bai da lokacin gane shi ma tsirara yake, ballantana tsaya yana kallon wata mace tsirara take. Masifar da kiranan ta wuce kai ma baka san matsayin da kake ba, kanka ma baka san kai tukuna namiji ne kuma mace ba. In ka fara tunanin ni namiji ne tukuna sai ka shiga aljanna. Amma duk a wannan tsakanin kai ma baka san halin da kake ciki ba. Namiji ne kai ba namiji ba ne kai baka sani ba. Kawai kai so kake ga Allah ya tsallaka da sai da ka sadi ka shiga aljanna. Allah ka tsallakar da mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Bukhari ga Abdullahi dan Abbas hadisi na 349, manzo Allah ya ce innakum mahshuruna hufatan uratan ghurla. Manzo Allah ya ce za a taso ku ran tashin kiyama ba ku da takalma, ba ku da kaciya, lobba tsirara, kowa haifuwan mahaifiyarsa. Thumma qara'a, sai Allah ya karanta kama bada'ana awwala khalqin nu'idu wa'adan alaina inna kunna fa'ilina. Allah ya ce kamar yadda muka faro halitta haka za mu maimaita ta, alƙawari ne akan mu. Allah ya ce kuma wallahi sai mun yi. Yadda aka haifo ka babu kaya, haka Allah ya ce zaka tashi babu kaya. Wa awwalu man yuksa yawmal qiyama, manzo Allah ya ce farkon wanda za a sa masa kaya ran tashin kiyama Ibrahim. Manzo Allah ya ce Annabi Ibrahim ne, shi za a fara ba kayan aljanna ya sa. Wa inna unasan min ashabi yukhaduna bihim zata shimal, manzo Allah ya ce wasu al'umma ta za a tafi da su ɓangaren haguna, sai in ce Allah wa inna ashabaina ne, sai Allah ya ce ai bayan rasuwarka sun canza addini sun baddala, da haka ba za ka tafi tare da su ba. Falala ta 11 na Annabi Ibrahim shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi annabi Ya ba da shaida da aka tambaye shi wane ne mafi alkhairi a cikin dukkan mutanen duniya, manzo Allah sai ya ce Annabi Ibrahim ne. Duk duniya fa, duk mutanen duniya kowa alkhairi, sai ya ce Annabi Ibrahim. Hadisin na cikin Sahih Muslim, hadisi na 2369. Anas dan Malik ya ce ja'a rajul ila Rasulillah, wani mutum ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka faqala, sai ya ce ya khairal bariya, sai ya ce Annabi ya kai mafi alkhairin dukkan halittu. Faqala Rasulullah, Annabi sai ce zaka Ibrahimu alaihi salam, mafi alkhairin dukkan halittu wannan ai taken Annabi Ibrahim ne alaihi salatu wassalam. Imam An-Nawawi da yake sharhin sahih a cikin Al-Minhaj, da yake fassara wannan hadisin, sai ce qala sallallahu alaihi wasallam zalika tawadu'an wa ihtiraman li Ibrahim li kullati wa ubuwatihi. Manzo Allah ya faɗi haka ne fa ba wai dan Annabi Ibrahim ya faɗi alkhairi, a manzo Allah ya faɗi Annabi Ibrahim, amma manzo Allah ya faɗa ne saboda tawali'u. Ka san manzo Allah mutum ne mai kankan da kai, kuma yana da dan kuma ya girmama Annabi Ibrahim a matsayin shi na babansa, kuma saboda Annabi Ibrahim badaɗayin Allah ne, kuma babansa ne, shi yasa ya ce ya fi kowa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi Annabi Ibrahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.